إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. A baya, idan ba a manta ba, mun yi bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a hukunce-hukunce daban-daban. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wata matashiya mai matuƙar mahimmanci wacce ya kamata a ce mun yi bayani a kanta tun a baya, wato sanin fa'idoji na sanin manufofin shari'a. Mana menene fa'idojin wannan ilimi? Me fa'idojin wannan ilimi? Duk mutumin da ya san manufofin shari'ar Musulunci, waɗanne fa'idoji zai amfana da su? Abin da ake nufi da manufofin shari'ar addinin Musulunci, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine alhikamu allati arada Allahu min awamirihi wa nawahihi litahqiqi ubudiyyati wa islahi al-ibadi fil ma'ash wal ma'ad. Shine alhikam, ma'ana hikimomi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi, min awamirihi, ya yi nufi a cikin umarninsa da ya yi, ko kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, lita haƙiƙi ubudiyyati, domin tabbatar da bauta masa, wa islahil ibadi fil ma'ashi wal ma'ad, wa islahil ibadi fil ma'ashi wal ma'ad, da kuma domin a gyara bayi a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa waɗanda duk mutumin da ya san wannan ilimi mai albarka zai samu. Daga cikin waɗannan fa'idoji akwai ibrazu ilal tashri'i wa hikamihi wa maramihi aljuz'iyya wal kulliya. Mana ta hanyar wannan ilimi zai taimaka wajen fito da hikimomi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi a cikin hukunce-hukunce waɗanda ya shar'anta wa bayi. Mana ta hanyar wannan ilimi za a fito da illoli da kuma hikimomi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi a hukunce-hukuncen da ya shar'anta wa bayansa. Hukunce-hukunce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin Alƙur'ani, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin sunnarsa mai tsarki, za ka samu akwai hikimomi da kuma dalilai da waɗannan hukunce-hukuncen suka ƙunsa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bayani akan haramcin haɗa mace da gwaggwanta ko kuma haɗa mace da innata, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce: "Innakum in fa'altum dhalika qata'tum arhamakum." Domin ku duk lokacin da kuka aikata haka, to qata'tum arhamakum, za ku yanke zumunta da take tsakaninku. Kaga ta hanyar manufofin shari'a za a fito da waɗannan illolin ta yadda da kaji za ka san cewa ga illar da ta sa aka haramta abu kaza, ko kuma ga illar da ta sa aka hukunta abu kaza ya zama daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da su. Kamar yanzu idan muka ɗau sallama ko kuma neman izini lokacin da mutum zai shiga gida, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi illa da kuma dalilin da ya sa aka shar'anta neman izini a lokacin da mutum zai shiga gida, inda yake cewa: "Inna ma ju'ila listi'idhanu min ajlil basar." An sanya neman izini ne idan za a shiga gida ba don wani abu ba illa domin gani, ma'ana kada ganin mutum ya fada cikin abin da bai dace ya gani ba. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayani akan sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yi mana ƙarin bayani akan manufofin da sallah ta ƙunsa, yi mana ƙarin bayani akan manufofi da kuma illoli waɗanda sallah ta ƙunsa.
Don haka kaga duk lokacin da muka ɗauki sallah za mu gano ga dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ta. Saboda haka sai mu ji natsuwa, mu ji daɗi wajen a aikata ta. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ƙarin bayani cewa daga cikin hikimomin sallah shine tana kankara zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa misalin salloli guda biyar kamar misalin mutum ne wanda yake yin wanka a ƙorama sau 5 a rana, babu wani abu da zai wanzu na dauɗa a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to haka ma salloli guda biyar su ma suna tafiyar da dukkan wata musiba, dukkan wani zunubi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa mutum ya aikata. Mana salloli guda biyar suna tafiyar da dukkan wani zunubi wanda a mutum ya aikata. Sai dai kamar yadda wani hadisin ya zo, salloli guda biyar suna kankare ƙananan zunubai ne, suna kankare ƙananan zunubai ne. Yana daga cikin fa'idojin sanin manufofin shari'a shine zai taimaka wa mutumin da yake mujtahidi, ma'ana mutumin da ya kai daraja ta ijtihadi, mutumin da ya cika sharaɗan ijtihadi, zai taimaka masa wajen riskar da hukunce-hukuncen da babu nassi a kansu zuwa hukunce-hukuncen da Allah Maɗaukakin sarki ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani nassi a kansu. Yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewa ya halatta a sha ruwan da mage ta sha ta rage. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tambaye shi akan ragowar ruwan da mage ta sha ta rage, kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaha min at-tawafina alaikum aw at-tawafat. Ita mage tana daga cikin masu kewayawa a tsakaninku. To kaga wannan sai yake nuna mana cewa illar da ta sa mage bata zama najasa ba shine saboda tana kewayawa a tsakaninmu. To kaga wannan sai ya nuna mana cewa dukkan abin da yake kewayawa a tsakaninmu to shi ma ragowar ruwansa ba najasa ba ne. Malamai suka ce kamar misali irin su bera, irin su jaki da sauransu, duka tunda muna yawan ta'amuli da su, to su ma ba najasa ba ne idan sun sha ruwa sun rage. Yana daga cikin abubuwan da za a amfana da shi a wannan ilimi wanda yake mai albarka shine duk lokacin da mutum ya san wannan ilimi na maƙasidin shari'a, to zai taimaka masa wajen rinjayar da zancen da ya fi inganci a tsakanin zantukan malamai. Ma'ana yanzu idan malamai suka yi saɓani a matsala, to za ka iya rinjayar da ɗaya daga cikin maganganun ta hanyar sanin ilimin manufofin shari'a, saboda dukkan maganar wanda ta fi maslaha, to wannan maganar ita ta fi cancanta a rinjayar, musamman idan ya zama cewa maganganun nasu babu wani nassi na musamman a kai, musamman idan ya zama cewa maganganun nasu babu wani nassi na musamman a kai. Saboda addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da maslahohin bayi, ya zo ne domin ya tunkuɗa dukkan abin da zai cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a neman zaɓi a wajensa akan abubuwa guda biyu face sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, malam yakun ithman, matuƙar wannan wanda ya fi sauƙin ba zunubi ba ne. Don haka sanin manufofin shari'ar Musulunci yana taimakawa bawa wajen ya zama cewa dukkan abin da zai aikata, dukkan abin da zai yi, ya zama cewa yana ƙoƙarin ya ga ya tabbatar da cewa wannan abin akwai maslaha, wannan abin babu ɓarna a ciki. Saboda duk lokacin da ya zama cewa abin da yake akwai maslaha a ciki, to zai zama cewa shari'a tana son sa. Duk abin da yake akwai mafsada a ciki, akwai ɓanna, to shari'a ba ta son sa. Saboda addinin Musulunci ja'a li tahqiqil masalihi aw takmiliha, Wa dar'il mafasidi aw taqliliha, ma'ana addinin musulunci ya zo ne domin ya cika maslahohi ko kuma ya kammala su. Ya zo ne domin ya tunkuɗa abin da yake cuta ko kuma ɓanna ko kuma ya rage musu ƙarfi. Yana daga cikin fa'idojin da mutum zai samu duk lokacin da yake karanta wannan ilimi mai albarka shine zai taimaka wa mutum wajen ya samu natsuwa wajen aikata hukunce-hukunce waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Yanzu duk lokacin da za ka yi sallah, kasancewa kana yin sallah ne domin tabbatar da ambatan Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa aqimis salata li dhikri. To kaga wannan zai taimaka maka wajen ka ji kana son tashi ka yi wannan sallar. Duk lokacin da ya zama cewa za ka yi sallah, kana tuna cewa wannan sallar za ta hana ka aikata alfasha da kuma mummunan aiki, to wannan zai taimaka wajen ka ji daɗi wajen yin wannan sallar. Duk lokacin da za ka ba da zakka, ka tuna cewa wannan zakkar da kake ƙoƙarin bayarwa, kana ƙoƙarin bayar da ita ne domin ta tsarkake ka, domin ta tsarkake dukiyarka. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ba da zakkar dukiyarsa, to ya tafiyar da sharransa daga gare shi. To duk lokacin da ka tuna wannan, to kaga wannan sai ya taimaka maka wajen ka ji sauƙi wajen bayar da wannan a zakkar da zaka bayar. Idan ka zo za ka yi azumi, ka tuna cewa yana daga cikin manufofin yin azumi shine za ka samu damar da za ka samu ƙarin girma na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan sai ya sa ka ji daɗin yin azumi kuma ka ji karsashi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tabbas an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka zo gabaninku, ba don komai ba illa domin ku samu tsoron Allah. Yana daga cikin fa'idoji na sanin ilimin manufofin shari'a shine zai taimaka wa mutum wajen ya gane manya-manyan ƙa'idojin addinin musulunci. Al'izzu bin Abdulsalam, sultanul ulama, wanda ya mutu shekara ta 660, yana cewa idan ka so za ka iya mayar da ƙa'idojin shari'a gaba ɗaya zuwa abubuwa guda biyu, wato jalbul masalih da kuma dar'ul mafasid, jawo maslaha da kuma tunkuɗa cuta. Ya ce kai idan ka so ma za ka iya ɗaukar ƙa'idojin shari'a gaba ɗaya kamar yadda su zuwa ƙa'ida guda ɗaya, shine jalbul masalih, ma'ana jawo maslaha. Saboda haka wannan shari'ar ba ta zo ba illa domin ta sanya wa mutane jin daɗi a cikin rayuwarsu, ta tabbatar musu da maslahohinsu na yau da kullum. Yana daga cikin fa'idojin da mutum zai samu duk lokacin da yake karanta wannan ilimi wanda yake mai albarka, zai samu fa'ida ta cewa addinin musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda kuma ya dace da kowanne guri. Yanzu idan banda addinin musulunci, wacce shari'a ce za a shar'anta ta shekara 1000 da suka wuce kuma har yanzu ba ta buƙatar a gyara ta? Yanzu idan ka kalli constitution na wasu ƙasashe, duk bayan shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 5 ana buƙatar a yi gyara. Amma shi ko addinin musulunci, saboda addini ne wanda ya zo daga wanda ya halicci mutane, wanda ya san waɗanda ya halitta, ala ya alamu man khalaq, baya buƙatar a canza shi. Yanzu addinin musulunci ya cika tun shekara ta 1425 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, amma kuma duk da haka ba a da buƙatar a canza wani abu a cikin wannan addini wanda yake mai girma. Kaga wannan yake nuna mana cewa addinin musulunci ya kula da maslahohin bayi kuma ya hana dukkan abin da zai jawo barna ko kuma zai cutar da bayi. Yana daga cikin fa'idojin da za a fa'idanta da su duk lokacin da mutum yake karanta Wannan fanni wanda yake mai albarka shine zai taimaka wa mutumin da yake mujtahidi cewa duk lokacin da ya ga wani nassi wanda ya saba wa manufar shari'a, ma'ana ta tabbatar da maslahar bayi ko kuma ta tunkuɗe abin da zai cutar da su, to wannan zai taimaka masa ya yi ƙoƙari ya ga cewa tabbas wannan nassin akwai wani nassi wanda ya goge shi ko kuma akwai wani nassi wanda ya ƙarin bayani a kan shi. Saboda me? Saboda addinin Musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da maslahohin bayi. Addinin Musulunci ya zo ne domin ya tunkuɗe wa bayi dukkan abin da zai cutar da su. Yana daga cikin fa'idojin sanin manufofin shari'a shine zai taimaka wa mutum ya zama cewa imaninsa ya ƙaru. Yana daga cikin manufofin shari'a tausasawa mutane, yi musu rahama, sauƙaƙa musu a cikin addininsu. Lokacin da balaraban ƙauye ya zo ya yi fitsari a masallaci, da ya fitsari a masallaci, sahabbai suka taso suka tsoratar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Bayan sahabbai sun ƙyale shi sun bar shi, bayan ya gama fitsarinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa wasu kalmomi waɗanda suke masu daɗi na tausasawa na kuma nuna sauƙin addinin Musulunci. Sai ya ce masa, inna hadhihi almasajid la yasluhu fiha shay'un min hadhihi alqadurat. Yace waɗannan masallatan da kake gani ba su dace da irin wannan ƙazantar ba. Inna ma hiya lis-salati wa dhikrillah wa qira'atul Qur'an. An yi waɗannan masallatai ne domin sallah da ambatan Allah da kuma karanta Alƙur'ani. Kaga wannan yake nuna mana sauƙin addinin Musulunci. Kaga wannan mutumin dole ya ji daɗi, dole imaninsa ya ƙaru. Wanda wasu malaman suna cewa sai da ya wata addu'a har yake cewa Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Allah ka ji kanmu ni da Muhammad, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kada ka ji kan wani bayan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka kuntata abin da yake a yalwaci. Saboda haka lallai ya kamata mu san cewa sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana ƙara wa mutum imani, yana ƙara wa mutum karsashi, yana ƙara wa mutum jin daɗi a cikin rayuwar shi. Yanzu duk lokacin da kasancewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutane da aljanni domin su bauta masa, kaga wannan zai ƙara maka imani, ya zama cewa ka tashi ka ƙara dagewa kana bautawa Allah yadda ya kamata. Domin ka san me? Ka san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ka ne domin wata manufa, shine domin ka bauta masa. Kaga wannan sai sa ka sai ka samu karsashi, ka tashi ka bauta wa Allah iya gwargwadon iyawarka. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa mutum wajen ya gane irin yadda addinin Musulunci ya kula da halin baligi ɗan adam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa shari'a. Yanzu idan muka kalla, addinin Musulunci ya kula da halin ɗan adam ta inda Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗora masa wani abu ba sai abin da zai iya. Sannan kuma duk lokacin da ya kasa wani abu, to addinin Musulunci sai ya masa sauƙi. Yanzu misali, mutumin da ba zai iya yin sallah a tsaye ba, addinin Musulunci sai ya ba shi dama cewa ya yi sallah a tsaye, ya yi sallah a zaune. Duk mutumin da ba zai iya yin sallah a tsaye ba, sai addinin Musulunci ya ba shi dama ya yi sallah a zaune. Mutumin da ba zai iya yin sallah a zaune ba, sai aka ba shi dama cewa zai iya yin sallah a gefensa na dama ko kuma na hagu. Kaga wannan zai nuna mana cewa tabbas addinin Musulunci ya kula da halin ɗan adam. Sannan idan mutum ya yi tafiya ko kuma ya rashin lafiya, addinin Musulunci ya sauƙaƙa masa wasu abubuwa. Yanzu idan mutum ya yi tafiya, addinin Musulunci ya ba shi dama cewa duk sallar da take da raka'a huɗu ya yi ta a raka'a biyu. Idan mutum yana halin rashin lafiya, addinin Musulunci ya ba shi dama cewa zai iya ɗaga azumin da ya kamata ya yi na Ramadan zuwa wani lokaci bayan ya samu sauƙi. Kai idan ma rashin lafiyar ta zama kwata-kwata ba zai warke ba har abada, kuma ba zai iya yin azumin ba, to addinin Musulunci ya ba shi dama ta yadda zai iya ciyarwa ba tare da ya yi azumin ba har abada. Kaga wannan zai nuna mana cewa tabbas addinin Musulunci ya kula da yanayin ɗan adam.
Sanin ilimin manufofin shari'a zai taimaka wa mutum wajen sanin ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala yi wa ɗan adam. Yanzu kaga a darussanmu na baya mun yi bayani akan cewa daga cikin manufofin shari'a shine tsaftace jiki. Yanzu mu musulmai, addinin musulunci ya umarce mu da cewa duk lokacin da muka yi janaba mu yi wanka, duk lokacin da muka yi fitsari ko kuma ba haya mu tsaftace jikinmu. To kaga idan ka kalli arna da yawa, idan ka kusance za ka ji wari suke. To amma mun kuwa a matsayinmu na musulmai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu waɗannan abubuwa ta yadda za mu iya fahimtar girman ni'imar da Allah Subhanahu wa ta'ala yi mana, girman darajar da Allah Subhanahu wa ta'ala yi mana, domin waɗannan abubuwan gaba ɗaya maslahohi ne waɗanda za su koma zuwa gare mu. Da haka sanin manufofin shari'a yana taimakawa wajen sanin girman Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma sanin cewa tabbas wannan shari'a ta ƙunshi maslahohi gaba ɗaya. Ma'ana wannan shari'a ta dace da kowanne zamani da kuma kowanne guri, saboda abin da ta ƙunsa shine tabbatar da maslahohin bayi ko kuma tunkuɗe mafsada, wato ɓanna daga bayi. A kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. A baya mun ji irin yadda za mu samu fa'idoji masu ɗimbin yawa idan muna karanta wannan ilimi mai albarka. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a rayuwarmu, ya kuma sanya rayuwarmu ta zama saboda neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu ta'ala, matuƙar kuna tare da mu, to za ku saurari wasu daga cikin manya-manyan manufofin na shari'ar addinin musulunci. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.